Turƙashi, gwamnatin Kano ta haramta wa Malam Lawan Triumph yin wa'azi a jihar Kano. Wallahi waƙar Bilal Billa da Sarkin Waƙa ba ta yi daɗi ba, cewar Malam Shafi'u. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Abu Salma. A yau ya fito inda yake bayyana ra'ayoyinsa akan dakatar da Malam Lawan Triumph daga yin wa'azi a jihar Kano, bayan da aka same shi da wasu manya-manyan laifuka, a ciki dai har da ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa fa duk a laifukan ma da yake yi, wannan shine wanda ya fi tsamari. Masu sauraron mu, ba zan yi cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ganin idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yanzu yanzu muke ganin sanarwa gwamnatin jihar Kano ta dakatar da Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga wa'azi, da dalilin cewa ta dakatar da shi har zuwa lokacin da zai amsa gayyata gaban kwamitin shura domin ya amsa a ji ta bakinsa daga tuhume-tuhumen da ake mar. Wada Sagagi ya yi wannan bayanin. Wannan shine abin da muke zato, ko mutane sun sani ko bai sani ba, dama wannan abin da muke zato ne. Ina godewa gwamnatin jihar Kano bisa ga watsar da barazana da suke mata, don ko na gani wasu 'yan ɗariƙu sun yi taro, sun sanar a public, suna gaya wa gwamnati abin da dole shi za ta yi, in kuma ba ta yi ba za su ba da rayukansu su zofi, za su ba da rayukansu su hautsa na jihar Kano. Gobe shine bidiyo na na gaba bayan wannan. Zan kafe wannan bidiyon domin hukuma ta gani, gwamnati ta gani. Su ba suna lazimtawa gwamnati da hukuma cewa ta bi diddigi ta gane gaskiya ta ɗauka ba, a'a, su sun zaɓi abin da dole shi gwamnati za ta yi, matuƙar ba shi ta yi ba za su ba da rayukansu a jihar Kano, su hautsa na jihar Kano a tada hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suka faɗa. Wannan bidiyon na ajiye shi iya nan a wayata. To amma abin da Wada Sagagi ya sanar abu ne na ayaba mar, kuma abin da suka yi a hukumance shine abin da gwamnati ya kamata dama ta yi. Dukkan wani ahli sunna ya sani matakin da gwamnati ta ɗauka na dakatar da Malam Lawan daga wa'azi mataki ne mai kyau. Domin a yanzu Malam Lawan ranar Juma'a ya fito ya ce zai yi huɗuba, ko ya fito wani guri ya ce zai yi taron wa'azi, wani abu ne da zai iya haifar da barazanar tsaro daga wawaye masu ɗabi'un dabbobi. Duk da gwamnati da hukuma tana roƙon cewa a daina ɗaukan doka a hannu, amma daga cikin abin da zai taimaka hakan ta faru shine a dakatar da shi saboda wannan hayaniyar. Kamar yadda Wada Sagagi ya faɗa, har zuwa lokacin da zai je gaban kwamiti, idan ya faɗi dalilansa da hujjojinsa gaban kwamitin nan, da 'yan ɗariƙun da suke gurin, da 'yan izala da suke gurin, da 'yan kasuwa, da 'yan siyasar da suke gurin kwamitin nan, duka mutane ne wanda sun fi mu hankali, sun fi mu hangen nesa, kuma muna da yaƙinin su masoya annabin ne. Kuma Wada Sagagi ya ce za a yi wannan, ana wannan abun ne khalisan liwajhillah, wato tsakani da Ubangiji. To Allah nan wanda huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun, a sama shine Allah abin bauta shi kadai, a ƙasa shine Allah abin bauta shi ƙasa shi kadai. In ma akwai wani abu a zuciyarka ka zo ka gaya wa duniya kana yi ne khalisan liwajhillah, to ga ka ga Allah ɗin nan. Mu muna kyautatawa kowa zato da yake cikin wannan kwamitin, har wanda suke ɗariƙar muna sa musu rai, suna jira ne su gane cewa an taɓa annabi su nuna fihinsu, ko kuma gaskiyar magana kuskure ne ba a taɓa annabi ba. Muna fatan gaskiya suke so su gano. Da haka ba mu da matsala da wannan. Kuma matakin da gwamnati ta ɗauka, muna sanar da Ahlus sunna su yaba mata, kar su kushe ta, kar su zage ta. Mataki ne mai kyau, zai fi ba da kariya da tsaro. Kuma roƙo na ɗaya ne a gurin gwamnati, na san tana yin abin da ya dace. Kuma Abba, labarin duk da muke samu ta ko'ina shine roƙo ma yake dan Allah kar a sa siyasa. Ko yau Wada Sagagi ya maimaita ce yana roƙon 'yan siyasa su kiyayi tsoma baki a wannan al'amarin. Ina jin da mataimakin gwamna yake ko wani abu makamancin haka. To wannan iya tabbatar maka da cewa gwamnatin ita da gaske take. To muna roƙon Allah Muna roƙon gwamnati ta ji tsoron Allah, kar ta yi amfani da wannan dakatarwar, ta yi burus da wannan zancen, domin Malam Lawan ya dakatar da wa'azi na tsawon lokaci, domin ana amfani daga iliminsa. Kuma in aka yi burus, Malam Lawan baya wa'azi kuma ba a gayyace shi an wuce wajen ba, mutane za su samu shakkar ko mumbarinsa ake so a dakatar saboda baya yaban gwamnati, baya bayan gwamnati. To dan Allah gwamnati ta yi abin da ya dace akan lokaci. Idan Malam Lawan manufarsa da ƙasar ɗinsa, manufarsa a hamma abin da itin kara so ike ita taɓa mutuncin Annabi, mutuncin Annabi ya kai wa hari, muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya rusa tanajinsa. In ya je kwamitin, gaban kwamitin, Allah ya sa ya dababbarce, ya kasa faɗin ma abin da ya zo ya faɗa. Idan kuma manufan Malam Lawan shine ruguza bid'a da shirka, ya tabbatar da tauhidi, manufarsa shine ya tabbatar da martaba da darajar Annabi, ya nuna wa duniya cewa Annabi ya wuce ka ringa kawo abin da ake wa kowa kana cewa daraja ce a gunsa, iya da keɓantattun al'amura. Idan manufan Malam Lawan shine tabbatar da tauhidi da girmama Annabi, ya Ubangiji mahaliccin kowa da komai, Ubangiji muna roƙonka ka tabbatar da Malam Lawan, ka tabbatar da harshensa ya faɗi abin da ya dace, kuma ka tura saƙonta zuwa zukatan waɗanda za su saurara. Duk wanda yake son ya sa siyasa ko ya nemi ramuwar gayya, ya fake da ma'aiki, yake son ya biya buƙatar da yake jin haushi a baya, ya Ubangiji kowaye, Allah ka tarwatsa rayuwar shi, ka hana shi farin ciki da kwanciyar hankali. Ubangiji ka rusa tanajinsa, ka sa kai ya albarka da zuri'arsa. Duk wanda i fake da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ike so iramuwar gayya akan Malam Lawan, ike so iramuwar gayya ko dan an wa malamin sa wani abu, ko dan Malam Lawan baya siyasar sa, amma ibiyo ta inuwar ma'aiki ike so a nan zai huce. Allah dan darajar wannan ma'aikin naka, kowaye wannan, ka tarwatsa rayuwar shi, ka kaskantar da shi, ka wulaƙanta shi, ka hana shi cika burinsa duniya lahira. Ina jaddadawa, in manufan Malam Lawan shine i taɓa mutuncin ma'aiki, Ubangiji ka gajiyar da shi, ka tozarta shi. Sai mu ga masoya Annabi su ce amin. Tsinan ne munafiki mukiyin Annabi kuma sai ya soki wannan addu'ar. Duk wanda zai magana akan wannan kadiyar, muna roƙon ya maimaita wannan addu'ar. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Malam Shafi'u ya ce wallahi tallahi waƙar Bilal Billa da Sarkin Waƙa ba ta yi daɗi ba. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Malam Shafi'u, ya fito inda yake bayyana gaskiyar magana, ko kuma da yake magana akan cewar fa wallahi tallahi waƙar da aka gudanar a jiya 1 October ta Bilal Billa da kuma Naziru Sarkin Waƙa wallahi ba ta yi daɗi ba, domin ko gishiri fa ba ta bayarwa, cewarsa, inda har ta kai ta kawo wasu 'yan comment section suke magana akan cewar da gaskiyar magana shine fa da Bilal Billa kawai ya karɓi wannan miliyan 5 da Sarkin Waƙa ya masa ta yi, amma ya zo ya ce shi fa gwara su yi waƙa nan. To gashi nan waƙar ma ta zo ba ta yi gishiri ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Bilal Billa da Naziru, waƙar da kuka yi, billahi lazi la ilaha illa hu, ba ta daɗi ba. In ta yi daɗi, Allah ya tsine mun albarka. Wallahi ba ta yi daɗi ba wannan waƙa, tir Allah wadai da ita. Dama ba abun alheri ba ne, amma abun Allah wadai da abun takaici, wai sai ga wasu gardawan banza in iska jahilai, wai ai wannan waƙan za ta je international. Wallahi ai wannan yaro ko ba ku da ilimi wallahi, shi yasa matsalan duhun kai da jahilci. Malam, an ci gaba, duniya an ci gaba, ku kuna nan a harkan shashanci kuke so na ku ɗauko a goya mai baya. Kawai an sa waƙar banza, waƙa ba kan gado, ba wani abu a ciki, babu wani abu da zaka ce ma na amfana, sai shashanci da shirme. Ko mutane sun kama hawa, kuna bi, kuna hawa. Duk ga karatuttukan Alkur'ani nan da malamai suna wa'azuzzuka, ba za ku muku yaɗa jahilai da waɗanda ba su da ba su sani ba su ji su ƙaru, sai ku dinka biye ma 'yan iska kawai. Malam, mawaƙa suna shashanci. An ci gaba, mu kawai an ban mu da 'yan luwaɗi, karuwai, 'yan lesbian da sauransu. Duk ga yaran mu nan duk sun zama 'yan iska, sun zama karuwai. Wallahi duk yaran Hausawa, na rantse da Allah, 'yan kaɗan ne ba karuwai ba yanzu duka. Wallahi wallahi duk yarinya za a ganta wallahi limi limi, Je islamiyya, ta je hadda, ta je boko, wallahi amma karuwa ne, mazinaciya ne. Matan aure ga ta nan, in jahila ne, in ta je kasuwa wani samu faraga ta yi zina, in aikin gwamnati take yi ta yi zina. Da yawan su, ba mu ce duka ba, akwai masu yi da yawa ne. Ku kun sani ai, ba ku munafukai ne, ku fito ku faɗa gaskiya. Ku munafunci ya riga ya cinye ku, shi sa ba za ta taɓa ci gaba ba. Ana can an ci gaba malam, abubuwa masu muhimmanci an ci gaba, duniya harka ta karuwa, ga lada, ga samun kuɗin, a kalle ka da mutunci. Uban wa ka taɓa gani ya je international da Hausa? Ba a taɓa haka ba duk duniya. Kuna goya ma kawai malam, kawai mawaƙa baya ko suna shashanci. Yanzu kun sa yanzu yara suna ganin kamar su wasu ne. Yara ba ilimi ba, wallahi karatun Fatiha da yawa, na rantse da Allah, idan kana musu wata ranar an tashi sallah ka tarke mutane ko ka je cikin jama'a ka dan bincika, wallahi karatun Fatiha da yawa, na rantse da girman Allah, in ka tara mutane 20 da ƙyar ka samu mutum uku za su karanta ma Fatiha daidai, wallahi su karanto ta daidai yadda take. Kawai sai dai mutum wani yawan ji ko da sauransu ya ji kamar waƙa ya kama yana yi, bai sani ba, bai san me ake cewa ba, bai san amfanin ta ba, bai san me Allah ya ce a ciki ba. Kawai sai ka ga yarinya malam ƴar ƙarama ta zama ƴar iska da wayoyi da kuɗaɗe timi. Malam, ɓarayin ƴan siyasa, ɓarayin daji, ɓarayin gida, ɓarayin cin amana, duk ga su nan sun cika arewa. Arewa mun zama da dab da jahilci da rashin ci gaba. Kawai mu shikenan, da zaran an ce maka malam harka an ci an ƙoshi sai jima'i, mu a nan muka mai da hankali. Shi yasa duk ga nan masu wayan cikin mu sun kama harkan sai da maganin jima'i. Kowa maganin kaza, maganin sanyi, istimna'i, waye. In iska kun rena mana hankali, kun mai da mu ba mu san me muke ba. An ga muku mu dabbobi ne da ba mu san komai ba sai mu ci abinci kawai mu kwanta da mata. An ga muku ba mu san me muke ba ne. Duk wani ɗan arewa tunanin shi kawai ci abinci ne, kwanta da mace, shi kenan shi buƙatar shi ta biya. Shi yasa duk ga nan masu wayan cikin mu sun kama harkan sai da magani, saboda sun san ta nan ne za su samu kuɗin marasa hankali, marasa tunani. Yaushe za ku tsaya kuna ɓata ma kanku lokaci a irin waɗannan abubuwa? Malam, an ci gaba, tarbiyya babu yanzu. Ga ƴaƴanmu nan da suke tasowa shaye-shaye, kajin mutane yanzu duk kaji ga nan kiwo yanzu ya gagara, akuya ba a bari ba. Kowa ya sani, ku fito ku faɗa gaskiya. Wallahi yanzu kiwon kaji da awaki ya zama sama-sama, ba a yi. Kana saki za a kame yaro ƙarami da shaye-shaye. Yaro tun yana shekara 15 zai karya ma kanshi budurci, ya fara zina. Mace tun tana shekara 14 ta fara zina. Ka aure budurwa ka je ka ganta wani iri, kai ma ɗin ba na kirkin ba ne, ita ba na kirki ba. Duka a haka nan gaba kaɗan in aka biya, wallahi nan da shekara 40 arewa sai an rasa jagora, sai an rasa nagari. Na rantse da Allah. Duk ga nan malam kawai shashashu da ƴan iska kawai su ake aka mayar kawai, aka mayar abin duba. Duk ga malamai nan, duk da malaman masu lalace yanzu da yawa sun sa harkan siyasa, suna ɗauko abubuwa marasa amfani suna tattaunawa akai. Ya kamata mu waye, mu san me muke yi, mu san me abin ci gaba, mu san me zai kare mu, ya kare ƴaƴanmu da jikokinmu har mu mutu ana amfana da shi. Haba, haba, wallahi mun samu matsalar da sai dai kawai Allah ya gyara, sai dai kawai addu'a. Yau in ka ce kai ma ka zo ka faɗi gaskiya, sai aka mai yaƙi da kai. To mu duk yaƙin da za ka yi da mu, wallahi ba zai hana mu faɗi gaskiya ba, sai dai in ba mu ganta ba. Muna roƙon Allah ya shirye mu, Allah ya ganar da mu gaskiya. Shi kuma wannan yaron Bilal Bello, ku ga mishi ya je ya nemi ilimin addini, ya bi Allah, ya fi mai alkhairi da wannan waƙe-waƙen da wannan ruɗin da ake mishi, ruɗin duniya. Wallahi a haka zai wayi gari ya gama shashantar da rayuwar shi, bai ƙari amfani da rayuwar shi da komai, bai gina lahira ba, ya mutu ya je gaban Allah ya samu matsala. Ya kamata mu gane, mu rinka faɗa ma ƴan uwanmu gaskiya. Wannan kuskure ne fa, kuskure ne wallahi muke yi. Muna zama da mutane muna cin amana ƴan uwanmu ne musulmai, suna ansa sunan musulunci. Ya kamata mu gyara wannan shashanci ne da rashin sanin ciwon kai. Ba na goyon bayan irin wannan abu, kuma wallahi ba zan taɓa goyon baya ba. Duk inda gaskiya take ni nan nake. Wannan shine ka'ida na, akan wannan nake, kuma akan wannan nake so in ci gaba da tafiya daga ranar har ranar da zan da shaƙi numfashi na ƙarshe a duniya.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda gwamnatin Kano ta dakatar da Malam Lawan Triumph daga yin wa'azi a jihar Kano bayan da aka hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a yanzu, shine na Abu Salma, inda ya fito yake jajantawa Malam Lawan Triumph bisa dakatar da shi da aka yi daga yin wa'azi a jihar Kano bayan da aka tuhume shi da wasu manya-manyan laifuka a ciki da hadda ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda shi ɓatancin ma shine ya fi tsamari, inda Shine ma babban maudu'i da ya sa aka dakatar da shi daga yin wa'azi. Sannan kun ga yadda Malam Shafi'u ya fito yake bayyana ra'ayinsa, inda yake magana akan cewar fa gaskiya waƙar Naziru Sarkin Waƙa da kuma Bilal Billa ba ta yi daɗi ba, domin kuwa fa ko wani irin gishiri ba ta bayarwa, inda har daga da kawo wasu 'yan comment section suka fito suke goyawa Malam Shafi'u baya akan fa dama Bilal Billa ya karɓi miliyan 5 ɗinsa ya ƙara gaba, amma kuwa shi da taurin kai gashi nan ya zo ya ce dole sai sun yi waƙa da Naziru Sarkin Waƙa. To gashi nan waƙar ko daɗi ba ta yi ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.